Na ga ta kaina, babi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abincin da na dafa musu ba su wani ci sosai ba. Haka na kulle gidan muka tafi. Na ci sa'a mai makarantar na da mutunci, duk da arniya ce. Sannan zan riƙa musu aiki, yasa ta ba wa yara na uniform da littattafai duk akan bashi. Ni kuwa na wanke banɗakin makarantar, na share ko'ina, sai da na gama na ji bayana na min ciwo. Ƙarfe 1 ake tashi gaba ɗaya, yarana sai su kira ni suna jira na. Idan na ƙara gyara makarantar sai mu dawo gaba ɗaya. Ina dawowa Nadiya za ta taya ni ɗora musu abinci. Ni kuma a lokacin zan huta na awa 1. In na ƙara tashi sai na ɗau kular zoɓo da ruwa don na sama musu makarantar allo da 5 kawai suke kaiwa duk sati. Sai da na yi da gaske Zahira ta yarda ta fara zuwa, don dagewa ta yi sai ta rinƙa taya ni neman kuɗin. Tuni na saba da wahalar aikin, duk da cikin jikina mai tausayi da ya saba ganina ya san ina cikin wahalar rayuwa. Cikina da ya fito sosai da a lokacin zai yi wata 6, ya sa wani bawan Allah ya bani shawarar da na je na siyar da ruwa da zoɓo akan na nemi almajiri mai amana na rinƙa ɗora masa tallan, ina bashi lada ko abinci. Dan yana tausaya min idan ya ga yanda nake ɗora abu mai nauyi a kaina. Godiya na masa don tunanin hakan bai taɓa zuwar min ba. Ya ɗauko 50-50 guda 10 ya bani, kamar haɗin baki. Haka aka tara min kuɗi wanda sai da na hau zubar da ƙwallar farin ciki. Na koma gida cikin murna. A kan hanya na tsaya na mana cefanen da zai mana kwana 2 har da naman miya. Yarana kuwa sai murna suke da suka ga abincin da na dafa da nama. Sai da suka ƙoshi na fara gaya wa Zahira shawarar da wani bawan Allah ya bani. Cikin farin ciki ta ce min akwai wani Isuhu a makarantarsu, za ta gaya masa gobe. Ita kaɗai ce take da wayon sanin mutum ne a cikina, amma ƙannenta duk sun ɗauka ciwon ciki nake. Idan suka ga cikin haka za su yi ta yi min sannu. Sosai na ɗan fara samun kwanciyar hankali daga ranar da Isuhu ya fara ɗaukar min ruwa da zoɓon yana kai min. Da yake yaron na da ƙwazo har sawu 2 yake yi kuma yana da amana. Haka zan bashi kyautar kuɗi na bashi abincin dare. Abin da ke fita da ni kawai shine aikin makarantar su Zahira. Ita ma matar a karan kanta ta ce na daina zuwa na bari sai na haihu. Sosai na ji daɗin mutuncin da ta min. Kamar a mafarki na ga ina wayar gari ina cin ƙarfin buƙatun gidana ta silar siyar da ruwa da zoɓo. Na haɗa da siyar da ƙananan abubuwa a gida. Yarana kuma suna zuwa makarantar Islamiyya da na boko. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Abin da ya rage min a rayuwata shine ganin Nasir yana raina. Kullum da ƙyar nake samun bacci mai natsuwa sabida tunaninsa. Idan kewarsa ta min yawa, haka zan hau shafa cikina. Ina tuna ranar ƙarshen da muka rabu da shi ne ya sa na samu wannan rabon. Ƙaunar abin da ke cikina nake sosai. Ina jin yana rage min kewar Nasir idan na kalli cikina. Murja hatsabibiya ce ta ƙarshe, kuma makira mai fuska biyu. Wani irin wahaltaccen zama Hajara da Safiya suke yi a gidan, don duk inda suke tunanin sun kai da mugunta ko makirci ta zarce su, don sosai take musu biyayya a gaban Tijjani. Amma idan ya ba da baya, haka take musu rashin mutunci son ranta. Hajara kuwa bata taɓa tunanin ba za ta iya cin uban Murja cikin sauƙi ba, har wani horon yunwa Murja ke musu. Don ko Tijjani ya samo abinci ya kawo ta dafa, haka za ta juye a kula ta kai ɗakinta, ta ƙanƙaro ƙanzo ta ba su. Hajara kan yi zuciya ta ƙi ci, Safiya kuwa haka za ta ci tana zagin Murja. Hajara kuwa tana kiran Tijjani don ta gaya masa, zai ɗaga hannu ya hau cewa baya son tashin hankali, kar ta zo ta ɗaga masa hankali, shi ba zai jure ba idan ta ga ba za ta iya zaman gidansa ba. Don Allah ta tafi. Sosai yake jin haushin Hajara saboda ya san duk masifar da suka tsinci kansu a ciki ita ce sila. Hajara har da kukanta don Tijjani ya ƙi binta sau da ƙafa, balle ya bi umarninta ya saki Murja da ta bala'in tsana kamar ta jefa ta a wuta. Idan ta so yi wa Tijjani hargagi akan za ta tsine masa idan bai bi umarninta ya saki Murja ba. Da ba 'yar arziki ba ce ba. Murmushin takaici yake yana tsinuwa kuma na nawa Umma. Kin ga fa halin da kika jefa mu, akwai masifar da yafi wannan Umma? Ba abin da matata ta miki, ba zan sake ta ba. Daga haka zai kaɗa kansa ya fice.
Safiya kuwa da ta ga alamar yunwa zai kashe ta, kuɗin mota ta nema ta tafi Calabar, inda ta nemi Lami da ita ma ta je wajen dangin babanta suka ɗaura mata aure da wani gurgu. Tuni ta dawo daga rakiyar Hajara ta tuba. Kwana 3 kawai ta yi a gidan Lami suka fara samun saɓani. Don Safiya ba ta riƙe girmanta na yaya. Tuni ta ƙara ficewa daga gidan, ta koma gidan ƙanin mahaifinta. Dan mahaifinta tuni ya bar garin tunda ya dawo hayyacinsa. Shi kuwa ƙanin mahaifinsu ya riga ya ci dubu sai ceto. Ba abin da Hajara za ta iya masa. Hakan ne ya sa bai ƙi karɓar su ba, don shi ma tamkar mahaifinsu ne. Sai dai ita ma zuwa gidan da ta yi, sai da suka yi faɗa da matar ƙanin babansu. A ƙarshe shi ma ya ga ba zai iya ba, ya ba ta kuɗi akan ta koma inda ta fito, ko ta yi zuciya ta nemo mijin aure. A haka ta ƙara dawowa gidan Tijjani, tare da cin alwashin neman mijin auren. Sai dai dawowarta ya sa Murja ta ɗaura ɗamarar cin ubansu, don ta yi bala'in tsanar Safiya saboda ba ta da mutunci ita ma. Kwana 2 da dawowar Safiya, da safe Tijjani ya fita da wuri. Daren jiya Hajara kwana ta yi da yunwa, dan ɗan ƙanzon da Murja ta ba su, nan da nan Safiya ta cinye. Hakan ne ya sa yau ta fito da wuri. Ganin Murja ba ta falon ya sa ta nufi kicin da sauri. Jikinta na rawar yunwa. Ido biyu ta yi da ƙaton biredi, ta kai hannu ta ɗauka. Cikin murna ta rufo kicin. Tana juyowa suka yi ido biyu da Murja da ke mata wani irin kallo. Hajara gabanta sai da ya faɗi, amma ta matse biredin a hammatarta. Tana hararar Murjar tana, "Na ɗauka, ni da gidan ɗana, ƙarfi da yaji ki rinƙa mana horon yunwa don uwarki. Wallahi ƙyale ki nake yi, baki san wacece ni ba ne. Ni na san baki bar ɗana haka ba, asirce shi kika yi, amma wallahi zan yi maganin ki. Bari na samu kuɗi na yi tafiya na dawo." Wani irin dariya Murja ta kece da shi, tana, "Na ji ɓarauniyar biredi, kafin ki yi magani na, ki bani biredi na." Ta kai hannu ta fusgo biredin, Hajara ta ƙwace cikin zafin nama. Kafin ka ce me, sun kaure da kokawa. Murja bata duba wai uwar mijinta bace, ta haye ruwan cikinta, ta hau kai mata naushi. Ihun Hajara ne ya tashi Safiya, ta fito a guje, ta hau kai wa Murja duka. Murja kuwa ta tashi daga kan Hajaran, ta dawo wa Safiyar. Matse ta a hammatarta ta hau yi, ta hau ɗirkarta ta ko'ina. Lallai, ashe su Na'ima haka aka samu duniya, mu kuwa muna can muna garari. Umma, kin ga ƙaton gidan da suke fa. Har tsinanniyar matar Yaya Tijjani ta rinƙa gasa mu a wancan tsinannen gidan nata. Cewar Safiya tana zagaye tsakar gidan tare da leƙa ko'ina. Umma kuwa ita ma ƙarewa ko'ina kallo take. Ni kuwa ganin injin na ta yi cikin ɗan faɗuwar gaba. Na fito, ban san inda na aro jarumtaka ba, na saki murmushi. Ina, "Umma, ku ne ashe, sannunku da zuwa." Na ƙarasa wajen da aka jona injin na kashe. Daga Umma har Safiya ba wanda ya amsa gaisuwar da na musu, illa ma cikina da suka bi da kallo. Wannan kallon tsanar kamar su jefa ni a wuta suka rinƙa bi na da shi. Ni kuwa a zuciyata na hau addu'ar tsari daga duk wani sharri nasu. Bana son na wuce ciki su ga kamar rashin kunya na musu. Hakan ne yasa na ce, "Umma, ku shiga daga ciki mana, kuka tsaya a tsakar gida. Ai ko baki faɗa ba za mu shiga ciki. Tunda ba gidanki ba ne, gidan ɗana ne, ko da kuɗinki kika gina. A'a, ke dan uwarki baki da wani aiki ne sai haihuwa? Yau na ga masifar jaraba a gurin yarinyar nan. Ke kenan ana taɓa ki sai ciki? Ko ya aka ɗan kwana biyu ba a ganki ba, in dai aka tashi ganinki sai dai a ganki da ciki." Umma, ni baƙin ciki na ma duk mata take tara wa Yaya Nasir. Ba sa tausaya masa da talaucin da yake ciki ba. Gashi ta ƙara ƙunsar wani cikin. Cewar Safiya tana hararta. Haka kawai da lodin yaran nan zai ji da kika tara mushi duk mata zai ji ko da me kike so ya ji? Na ce ba na son ki, ki rabu da Nasir kika ƙi. Ke a lallai sai kin zauna da shi. Yanzu ma halin da Nasir yake ciki baki duba ba kika ƙara kwasar wani cikin. Ko? To shikenan. Ki haife ta na gani. Shegiya tsinanniya, mayya kawai. Fu suka wuce ni. Ni kuwa na ji wani abu ya tsaya min a maƙoshi. Sosai raina ya ɓace da abin da suka min. Na ga yara matan nan Allah ne ya bani, kuma cikin nan ma shi ya bani. Insha Allahu lafiya lau zan haifi cikina. Sosai na rinƙa mamakin abin da ya sa ban ji azabar tsoro da rawar jiki da na saba ji idan na tsaya da su waje ɗaya. Gabana bai tsinke ba da na haɗa ido da Umma, duk da na riga da na saba da jin tsoronta.
Ko yaya ma na ji muryarta, zan ɗan ji faɗuwar gaba. Cikin falon na shiga, ga mamaki na basa cikin falon. Sai muryar su na ji yana tashi a ɗakina. Yarana kuma suna rakuɓe a waje ɗaya. Zahira kuwa jikinta sai rawa yake. Nadiya ma kina ganin ta kin san a tsorace take. Daidai da Rahima da take ƙaramar su sai da ta nutsu. Idan a da ne ban isa na shiga ɗakin ba, amma sai na tsinci kaina da shiga ɗakin. A tsakiyar ɗakin Umma ke tsaye, Safiya ita kuma ta zauna akan gadon tana, ɗakuna biyu ne fa kawai mai katifa da fanka. Mu ɗau wannan ɗin kawai, ita kuma ta je ta ƙarata da yaran. A'a Anty Safiya, wannan ɗaki na ne. Sai dai ku zaɓi na ɗayan ɓangaren tunda an gyara shi. Wani irin kallo Umma ta juyo ta min tana, iye, lalle wuyanki ya isa yanka. Wato wannan ɗakin ki ne, sai dai mu zaɓa a ɗayan ɓangaren. Gidanki ne ko gidan ɗana? Ke har kina da iko da gidan nan, har kina da bakin zaɓa mana inda za mu zauna iye? Ki yi haƙuri Umma, ba wai zaɓa muku nake ba. Na ga can ɗin ma yafi nan girma. Lokacin da muka dawo gidan nan, iya ɗakuna biyun nan Nasir ya iya gyara mana da falo. Sai da na samu kuɗi na gyara can ɗin. Ahab, Umma kin ji ko? Sai da ta samu kuɗi. Ni dama na san Yaya Nasir da baya nan bin maza take. Haba Umma, ki ga yanda gidan nan aka gyara ko ina na ƙyalli. Wallahi ni na san a rina. Kar ki yi mamaki ma cikin jikinta ba na Nasir ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Safiya, wani irin magana ne wannan? Ya zaki min ƙazafi? Da kuka shigo, injina nawa kika gani? Ban bi maza ba, ina gidanmu, bana jin yanda yarana da aurena zan bi maza. Ko da Nasir zai yi shekara 50 bai dawo ba, zan riƙe amanar aurensa har sai ya dawo gare ni. Na ƙarashe da baƙin ciki, sharrin da Safiya ke neman yi min. Allah ya miki albarka Safiya, ba dan kin gano ta ba, da haka za ta linke mu ta cuci ɗana da bai ji ba bai gani ba, ta liƙa masa cikin da ba nasa ba. Maza tashi ki je ki shigo mana da kayan mu. Umma ki yi haƙuri ku koma can ɗakin, wannan ɗaki na ne. Mamaki ne ya rufe Safiya da Umma. Ni kuwa ban san me yasa na ji ko kaɗan ban ji tsoron su ba. Ta ya ma kawai za su zo su rasa inda za su zaɓa su zauna sai ɗakina? Ina ma laifin wani ɗakin? In ya so sai na kai musu katifar su Zahira. Yara na su dawo ɗakina mu rinƙa kwana gaba ɗaya. Duk da tun ranar da Nasir ya bar gidan nan waje ɗaya muke kwana da su. Katifar su suke ɗaukowa su kawo ɗakin su saka a ƙasa su uku su kwanta a kai. Ni kuma da Rahima da Humaira mu kwana a kan gadon. Kika ce nan ɗakin ki ne Na'ima? Da kuɗin ubanki aka gina da har kika zaɓa mana inda za mu zauna? Safiya ta ce a fusace tana doso inda nake a tsaye. Mahaifina Allah ya masa rasuwa Anty Safiya. Dan Allah ki daina zagin sa. Ba da kuɗi na aka gina ba, amma ni ma akwai kuɗi na a cikin gyaran gidan. Uwarki kike jira Safiya da ba za ki zubar mata da haƙora ba? Ki naushe man tsinannen cikin nan na ga da wanne baki za ta yi magana. Kamar mai jiran umarni ta yo kaina. Na yi baya da sauri ina son juyawa, amma na rasa mai yasa na tsaya akan ƙafafuna. Tana isowa ta ɗaga hannunta kafin ta sauke shi a jikina na riƙe hannunta. Jikina na ɗan rawa. Ina wai mai nai muku a rayuwata ne? Mai nai muku kuke son ku ga bayana? Ki ji tsoron Allah Anty Safiya. Kar ki manta ke ma mace ce. Baki san ya rayuwa za ta kasance miki a gaba ba. Ba abin da na muku, kuna ta cutar da ni. Yayanki ya gudu ya bar ni da 'ya'yansa cikin azabar talauci. Ban karaya ba, na zame wa 'ya'yana uwa da uba. Nake neman kuɗin da zan kula da su. Wallahi gidan nan ɗakuna biyu ne kawai gyare, sai falo da kuɗina na gyara gidan. Rana da ruwa haka nake neman kuɗi duk dan na gyara masa abin da ya rage masa. Iya wannan bai isa sarara min ba, sai an biyo ni nan ma an taka ni. Kar ku manta fa, ni fa haifata aka yi. Baki haifu ba Safiya, idan kika bari na ƙaraso baki baje ta a ƙasa ba. Ƙara ƙwace hannunta ta fara ƙoƙarin yi. Kafin ka ce me, kokuwa ya kaure mana. Tana ta ƙoƙarin harbi na a cikina. A ranar zan iya cewa yin Allah ne ba yi na ba. Kuka nake a zuciye, muna kokawa da Safiya. Ban san ya aka na kayar da ita ba. Duk da sai da bayana ya amsa, na hau kai mata duka ta ko'ina. Umma a guje ta zo kanmu da bala'in ƙarfi. Ta damƙe kafaɗata ta ja ni daga kan Safiya, ta wurgar da ni. Ta cillo ƙafarta da zummar harbi na a ciki. Sai gashi zaninta ya taɗe ta tayi zaman 'yan bori a ƙasa. Tana wash bayana, dan ba ƙaramin buguwa ta yi a ƙasa ba. Wash wash kawai take, tana ita ma ta shiga ƙungiya.
Safiya, yanda Murja ta zane mu, ita ma take son zane mu. Safiya ƙara miƙewa ta yi tayo kaina. Ni ma na miƙe da sauri muka ci gaba da kokawa. Na ƙara baje ta a ƙasa. Ina kuka ina, "Kashe ni za ku yi? Mai nai muku haka?" Umma sosai ta rinƙa ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Yarana kuwa suka shiga ɗakina a guje suka hau kuka. Suna ja na daga kan Safiya da ta samu sa'ar kai min naushi a cikina sau biyu. A ƙarshe da ta ji azabar nauyina, abunka ga mai ciki. To masu sauraro.